Kin tabbatar hakan shine mafita?
Sosai ma kuwa, domin sai an gwada akan san na ƙwarai, kuma dole ne a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro.
Ni fa ina tsoro, domin a garin tone-tone kaza take tuno wukar da za ta yanka kanta. Sanin kanki ne ina matuƙar son Habib, kuma duk rintsi ba zan iya rabuwa da shi ba.
Wannan ita ce babban matsalar ki, wanda da baibayin zargin soyayya ya zarge zuciyarki.
Ban fahimci abin da kike nufi ba, Lubabatu.
Kin makance, ba kya iya ganin kowa idan ba shi ba.
Ki yi amfani da ƙwaƙwalwarki a matsayinki na ke ma wayayyiya. Mazan yanzu ba abin yarda ba ne. Za ki ga namiji ya yi saving number mace da sunan namiji, ko ki ga ya saka oga, ko ki ga ya sa manaja da abubuwa makamantan wannan. Idan kuna tare aka kira shi, sai ki ga yayi simi-simi ya fita waje da nufin zai yi waya da oga. Ashe mace ce, da kin yi sakaci sai a shaki basilla. Balantana shi da yake celebrity, ai komai zai iya faruwa.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Waya ta ko? Waya ta ta ringe.
Ana ta kiran ka.
Dama na san za ku sha kira. Manaja ne ke kira na.
To ka kira shi mana ka je akai.
Ah, ba sai na kira shi ba idan na fita, tunda da dama yanzu fita zan yi, ina ganin duk abin da ya kamata ma ya can kawai.
To ka jira ni mana mu fita tare.
A'a, haba Farida. Na san fa yau ba za ki labarai ba. Ko ba yanzu kike fita ba, me zai sa kuma kawai ni yanzu na riga na gama shiryawa, mutane suna jira na, kuma a ce sai mun fita tare?
Don Allah ka yi haƙuri ka bari in fita. Zan ɗan je in haɗa wannan ne materials ɗin da zan yi amfani da su a next program ɗina.
Kenan yau program zaki. Amma dai da kin bani dai daga baya sai ki taho ki kuma.
Kaya kawai zan canza, minti 3 yayi yawa.
Haba Faridandan, Faridandan, na samu Faridandan.
Ka fa jira ni amma a nan.
Mai ruwan ido ya a kira shi mayaudari domin rawa.
Shikenan.
Kar fa ka tashi, ka jira ni a nan.
Kawa ya buga tambari.
Ba matsala.
Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari. In so ya tashi juya masa baya zai shige garari. Ƙarshensa ɗanɗanar zafin so ya zarge zuciya. Mai kyawun halitta.
Zarge, zarge.
Yanzu Farida, kina nufin sai yanzu da kika zo office sannan zaki tattara materials ɗin da zaki shiga ki program da su? Baki makara ba kuwa?
Ai ina ganin ma canza topic ɗin zan yi. Ni magana akan matsalolin da ke faruwa a gidajen aure, musamman ma akan mazan da ke cin amanar matansu. Ko ya ka gani? Honi ka yi shiru baka ce komai ba.
Yeah, it's nice idea. Amma me yasa ba za ku canja topic ɗin ba? Maimakon akan matsalar maza, ku yi akan mata. Su ma matan da yake gani ba akwai tasu matsalar fa gagaruma, wadda most of the time ma zaki tarar su matan su ne suke haifar da matsalolin da ake samu a gidajen auren har aka kai ga rabuwa. Ban ce maza ba su da matsala irin tasu ba, suna da ita gagaruma, musamman aka yi la'akari da cewa masu ne shugabanni. Amma ina ganin ku fara tattaunawa akan matsalar matan kafin a tsallaka ɓangaren maza. Ina ganin kamar hakan zai fi.
Ka ga ma program manager ɗin namu ya canja min topic ɗin da zan yi. Wai wata shugabar ƙungiyar matasan zawarawa ce za ta zo, za mu tattauna akan matsalolin da suke fuskanta.
Perfect. Wannan ma yafi. Hankali zai fi kwanciya.
Ni dai gaskiya ban ji daɗi ba da aka canza min topic. Ni bana ma na fuskanci program manager ɗinmu kwata-kwata baya son laifin maza. Kuma.
Kuma na ga kai ma kamar kana supporting ɗin shi akan haka. Honey, ka tabbata ba komai tsakaninka da wannan PA ɗin taka?
Nothing. Ba komai, my dear. Trust me mana. Haba, ki yadda da ni.
I do, na yarda. Kawai dai ina damuwa ne saboda kare martabar mijina.
Ni kuwa na san haka. Tun daga shi yanzu kin min da baibayin zargi saboda halin tsaro.
Anyway, bari in shiga ciki. Amma fa ina neman alfarma idan na gama ka zo ka ɗauke ni.
You're welcome. Yadda kika ci haka za a mai dear. Aikin fa ƙarfin nan. Dole fa in taka miki. Sai na ga shiga ki kuma a lulluɓe min fuskar nan. Ba na so ki damu.
Haka ne kam. To ni bari in tafi. To, na bar ki lafiya.
Zuciya na tare da abin da take ƙauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba. Nisantar abin da zuciya ke ƙauna ba zai sa ta gajiyawa da dakon jiran abin da zuciya ke ƙauna ba. Wanda masoyin gaskiya ne kaɗai zai iya tursasa zuciyarsa aikata hakan. Misali, me ke faruwa idan an saka mayen ƙarfe a tsakankanin ƙarafuna guda biyu makusanta juna?
Zai yi ƙoƙarin zabarin su domin haɗe su guri guda.
Yawwa, to wannan shine kwatankwacin zuciyata da taki. Abin da ke zabarinsu kuwa ita ce soyayya.
Damuwata ita ce, ka riga ka shagwaɓa zuciyata da nuna kulawarka a gare ni. Baya ga daɗaɗɗen kalamanka masu sanya ta nutsuwa a koda yaushe. Yayin da tozali da fuskarka ke ƙara wa idanuna ƙarfin gani. Wannan shi yake nuna min zuciyata za ta ɗauki azumin da ba ta yi sahur a kansa ba, na rashin samun kulawarka kamar yadda ta saba. Kunnuwana kuwa za su kuramce da rashin jin daɗaɗɗen sautukanka, yayin da idanuwana za su makance na rashin ganin kyakkyawar fuskarka mai ɗauke da murmushin da ke sanya ni farin ciki a zuciyata.
Haka zalika ni ma. Amma ina son ki sani cewa dan na tafi bautar ƙasa nesa, ba hakan yana nufin shine ƙarshen soyayyarmu ba. Duk duniyan nan da zan shiga, ina son ki sani cewa zuciyata tana tare da ke 100%. Kuma na miki alƙawari zan dinga dawowa kowane ƙarshen wata domin ganin kyakkyawar fuskar nan taki. To, yanzu abin da zai faru, bari mu yi selfie saboda idan na tafi zan yi saving ɗin shi akan screen ɗin wayata. A duk lokacin da na taɓa wayata sai in rinƙa ganin kyakkyawar fuskar nan taki. Kuma idan abokanai suka tambaye ni sai in ce kai matata ce fa. Bismillah.
Zarge, zarge.
Subhanallah.
Gida. Bana nan. Bana nan dole ka shigo har cikin gidana. Yo da ban wunin ba ka ganni har na fita in je unguwa in dawo? Ai lafiya ta kalau ka san na wuni. Kana nan kana zazzaga mata irin wannan surutan naka da ka saba ko? Ko da yake ba laifinka ba ne. Ga bakan ja min wannan matsalar nan. Ka tsaya mana da. Ka tsaya. Kin ko za ta mu da ke.
Mugun kulli warwarin
Ni dai gaskiya inna kina shigan mun rayuwa yanzu gashi kin man asarar selfie ɗin da za mu yi tare da
Ah, ai ni na sani. Wallahi na sani dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce. Wai ke yaushe za ki daina wahalar da kanki akan yaron nan ne?
Tsanaki.
To ki tashi ki je ki ɗebo mana ruwa, kin ga ba mu da ruwan girki a gidan nan, ba mu da ruwan da za a yi wanke wanke. Barantana wanda za ki je in kin gama ƙaryar taki a ɗaki ki je ki wanka. Najatu, na rantse da Allah ki kiyaye kanki. Wallahi tallahi ki kiyaye kanki, ki cire wa kanki wannan damuwa akan wannan yaron. Wai ke sai kin haifar wa kanki matsala ne akan shi? Haka kawai ki zauna kina mafarkin da kwata-kwata a rayuwa ba zai taɓa zama gaske ba?
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu su yi raki, cikin ce ta rayuwa mai sanya mutum a jijiya.
Wallahi Najatu, ki ji abin da nake gaya miki, ba kina wani kakkau da kai kina rarraɗa, ki tashi ki je ki ɗebo ruwa, na gaya miki.
Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa, lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Sannu ku gajiya.
Yau
Yawwa, sannu.
mun zo wurin Habib ne.
Bayi nan bai ƙaraso ba.
Yanzu ya za a yi kenan?
Kawai ina ganin mu bata saƙon ta ajiye masa tunda kin ga kasuwa za mu je.
To ga shi, idan ya zo ki bashi list ɗin sunayen bikin ne.
To, a ce masa in ji waye.
Ce masa Husna ce daga gidan Madaki. Zan ma kira shi a waya za mu yi magana kawai.
Ke to ba matsala.
Don Allah ki ce masa waƙan nan yayi daɗi sosai.
Kar ki sami damuwa in dai Habibu ne ba ku da matsala.
Shi kenan, mun gode sosai.
Allah ya sa.
Shi kenan, gaida gida.
Yake takawa so ya buga tambari. Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari. In so ya tashi juya masa baya zai shige garari.
Wai, wannan irin list ɗin da yawa haka?
Ƙarshensa ɗanɗanon zafin so ya zarge zuciya.
To ina ga dangin su ne gabaki ɗaya a ciki.
Mai kyawun halitta a gare ki ba makusa, walwal mai walwalin tauraruwa a gare ni ba ki ginsa. Hasken idaniyata karki min nisa, dan na shige a kogin soyayya ta kina yi nisa.
Ye. Ta. Amma wannan ya
Sanki ya zarge min zuciya
tashi! Au har canjawa ma kika mai da kanki inda ƙafafuwan suke da?
ba kimin alƙaw
Najatu, kin san Allah, ki tashi mu je ki ɗebo ruwa. Na gaya miki aiki ne da yawa a cikin gidan nan yana nan yana jiran ki, ba za ki je ki yi ba?
zarge
Ba za ki je ki ɗebo mana ruwan ba, zama za mu yi yunwa ta kashe mu a cikin gidan nan?
kulli.
Tashi, tashi.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge.
Ni fa ina jin tsoro. Bar batun jin tsoro.
Don wannan ita ce kaɗai mafita a gare ki. Saboda ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Fatima, ki taimaka min mu tafi tare. Domin zuwanki zai sauƙaƙa abubuwan da nake gudun faruwarsu.
Babu inda zan je. Saboda a baya babu yadda ban yi da ke ba akan ki gaya musu gaskiya kika ƙi. Kina ganin kamar wata ranar balli ba zai tashi ba. Ga shi yanzu ya tashi. Ya shiga zargi, ya kama ƙafafunki kina neman mafita. Shi yasa masu iya magana sukan ce kayan aro baya taɓa rufe katara. Ke kuma kin ɗauki rayuwar ƙarya kin ɗora ma kanki. Ba ki da gashin wance ki ce za ki yi kitson wance. Idan kika yi sa'a al'amarin ya daidaita. Idan kuma kika samu akasin haka, duk sai ke biyu babu. Domin su kansu na tabbata kawunansu a rarrabe yake.
Dama da dama da na sani su suke biyo bayan yanke hukunci cikin fushi. Yarinyar nan lokaci guda ta kulla zargi tsakanin kafafuwanku, wanda kamata ya ce kun ɗauki lokaci wajen warware wannan abin da ta muku don gano bakin wannan zaren. Amma kai lokaci guda ka ɗauki almakashi ka datse alaƙar ku. Yanzu kuma kake lalaban inda za ka kamo bakin zaren don ɗinke matsalar.
Ishu, wai laifina kaɗai kake gani? Wai ba ka ganin musulmin al'amarin nan? Laifina kawai kake gani?
Ba wai zuwa ne mai yawaita abin da muka sani a baya ba. Yarinyar ta riga ta ci riba akan abin da ta aikata tsakaninku. Kawai mu yanzu mafita muke nema kawai. Amma fa ni yanzu da na shigo ma kamar yarinyar na gani a bakin ƙofar wajen nan.
What? Tausi.
Firdausi ita na gani a bakin ƙofar nan.
Firdausi.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga ƙura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici. Karɓi mana dan iyayenki.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je ne kuɗi na dawo gari, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama ba ce.
Dakata da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shikenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Beautiful, amicable, zannazable, fantastic.
To aikin san ina son ki. Aikin sani Jamila, zan iya yin komai a kanki idan ba haka ba kada Allah ya nuna mun iya ne Allah.
Wallahi ko me kike so zan miki, ko me kike so zan miki a gidan nan.
Kai me yasa baka son zaman lafiya?
Masu iya magana na cewa abincin wani guban wani, kuma tallan da wani ya ɗauko wani ya ɗauka duka zai sha. Dawa na dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai.
Wannan kuma waye?
A'a, ya na Madini.
Wannan gansa keken katon a cikin gidan nan kuma da daddare irin wannan lokacin.
Dama ni gani na yi hakan shine mafi sauƙi akan mu je mu kama hotel. Kaga a nan za mu fi sakewa ko?
Ya kamata ki banni kawai in samu mutumin nan kuku da shi kawai ɓata shi ɓaɓɓata shi. Kawai ni fa gaskiya zuciyata ta riga ta ƙagu. Kawai ina son mu kasance da kani sai ke mu rayu. Haba da Allah.
Dawa na dace halayyarsa ce ƙoƙarin ja masa turka-turka, ya iya bakin ƙoƙarin sai ga ya mallake ta, sai dai kash a ɗaya ɓangaren kuma iyayenta suke amincewa da shi ne domin wata halayya ƙwaya ɗaya da yake da ita. Shin menene halayyarsa kuma me ya haramta masa kisa?
Saboda ina son yarka ka kira ni da sunan ɗan iska, to ka ci arzikin Jamila.
Me yasa ka cika son banza ne da yawa? Ban daga raɓasan da kake ɗiba?
Aiko yanzu na sa ɗan bai yi masa rashin mutunci.
To ai ni da ana ganin ina ganin rashin imani na, sai na ga ashe ke kin fi ni rashin imani.
Dawa na dace. Turka turka cikin wannan shiri kadai shi zai bayyace maka tsakanin zare da abawa, shi zai tankaɗe maka tsakanin gari da kuma tsakuwa.
Wani irin albishir akan me?
Ciki ne da ni.
Wani irin to ciki kuma sai aka yi kina da ciki. Nawa yi cikin?
Naka ne mana.
Kutuma bura uba. Nawa? Nawa wai? Jamila. Ki kiyaye kanki ko in ci uwarki. Dan ba haka ba Allah ya tsina. Ke barin gaya miki Jamila, idan ban aika ki kiyama ba Allah ya tsina, in ban kau da ke ba shege nake.
Dawa na dace. Mashirin wannan shirin Ayatullahi Tagi, wanda ya ɗauki nauyi Zakari M Ahmed, ba da umarni baban nan Suleiman One Boy.
Haka nawa, haka nawa, haka nawa. Na rantse da sarkin da yake busan numfashi na ba wa mijinki kwana 3. Idan ba sai na halaka shi ba ki ce shege nake.
Wallahi babana.
Jamila ai shi yasa nake daga mai kafa. Ba da ban na san baban naki ba ne da yanzu yana kiyama.
Dawa na dace. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Dr. Hantsi TV. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Haka zalika za ku iya samun wannan shirin fim kai tsaye da zarar mun fara saka muku shi a duk wani gurin ɗan downloading. Za ku riƙa samun sa episode by episode. Na haka maza sai ku garzaya gurin ɗan downloading domin samun naku kuma ku kalla ku more. Dawa na dace.
Yayin da duniya ta zama a tafin hannu, muna buƙatar samun ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa domin gudanar da ayyukanmu na yau da kullum tare da tafikar da iliminmu a hanyar zamani. Experian IT Solutions na muku albishi da cewa sun fara ba da horo na musamman akan abin da ya shafi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa cikin kyakkyawan yanayi da kayan koyo da koyarwa na zamani. Darussan da za ku iya koya a Experian IT Solutions sun haɗa da Certificate in Information, Certificate in Technology, Diploma in Desktop Publishing and Information Technology, Diploma in Computer Accounting, Diploma in Computer Engineering Technology, AutoCAD, SQL, SPSS, CCNA da kuma Web Design. A don haka, iyaye samari da 'yan mata, maza ku hanzarta makarantar Experian IT Solutions da ke lamba 10 kan titin Maiduguri a Kanon Dabo domin samun damar siyan fom ɗin gurbin karatu a wannan makaranta. Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu akan lambar waya 09098251111 ko kuma 07052558000. Experian IT Solutions. Ilimi daidai da zamani shine takenmu.